A cikin wani ƙauye da ake kiransa da Argungu, akwai wata budurwa mai suna Indo. Kowa a ƙauyen yana son ta, saboda kasancewarta kyakkyawa, ga hasken idanuwa da kuma lallausan fata. Idan mutane suka hango ta ta taho, sukan tsaya domin kallonta saboda irin kyan da take da shi. Sai dai Indo ta kasance tana da wata matsala, saboda gaba ɗaya mutanen ƙauyen tsoronta suke yi. Indo ta kasance ta tsani maza. Indo ta yi daban a cikin matan ƙauyensu, ba ta murmushi ko dariya ga kowa a ƙauyen, ko da yaushe tana abin da ya dame ta, ba tare da ta shiga harkan kowa ba. A duk lokacin da wani namiji ya yi ƙoƙarin yi mata magana, abin baya kyau, ba ta ma bari a zo kusa da ita. Idan kuwa mutum ya yi ƙoƙarin hakan, to haƙiƙa mutum yana kwasar kashinsa a hannu. Kusan kowane namiji da yake ƙauyen ya san wannan, saboda wasu da yawa da suka yi ƙoƙarin zuwa wajen nata sun dawo da rauni, wasu kuma da taruwar jini a ido saboda zafin ƙarfin marinta. Hakan ne yasa ba wanda yake son ya ga Indo ta yi fushi. Wata rana Indo ta je kasuwa siyo kayan abinci. A ranar kasuwar ta cika, kowa yana harkokinsa. Indo ta ratso ta tsakiyar kasuwan ba annuri a fuskarta, ba wanda take kulawa. Ta ƙaraso wajen da za ta yi siyayya kamar yadda ta saba. Ta har haɗo kayan da za ta siya. Tana shirin juyawa ta tafi, wani mutum da bai kula ba ya bangaje ta. Nan take kuwa Indo ta kwashe shi da mari. Ƙarar marin sai da ya sa kasuwar ta yi tsit, hankalin kowa ya dawo kansu. Shi kuwa kwancin mutumin sai da ya ja jawur saboda tsabar zafin marin. Mutumin nan bai yi ƙoƙarin ramawa ba, saboda ya san halin Indo sarai. Nan take ya bata haƙuri, bai tsaya jin abin da za ta faɗa ba, ya gudu ya saje a cikin mutanen kasuwar. Matan da suke kasuwan abin ya ba su mamaki. Kaf cikin kasuwar ba a iya samun wanda zai tanka wa Indo ba. Daga nan kasuwa ta koma yadda take, aka ci gaba da kasuwanci. Tsoron Indo ya ƙara ta'azzara a zuciyoyin 'yan ƙauyen Argungu. Mutane da yawa na son aurar Indo, amma kowa tsoro yake yi. Wasu lokutan mazan ƙauyen sukan taru don ƙoƙarin shawo zuciyar Indo, amma duk yadda za su yi, ko ɗaya daga cikinsu bai taɓa burge Indo ba. Sai ma idan mutum ya yi ƙoƙarin zuwa kusa da ita, ya dawo da babban rauni ko ya sha azababban mari. A nan ne inda shugaban ƙauye ya ce wa ɗansa ko zai gwada zuwa wajenta, za ta iya amincewa da shi, saboda daga babban gida ya fito. Shugaban ƙauyen ya ƙara da cewa kuma ba za ta iya yi maka komai ba don ta san waye kai. Ɗan shugaban ƙauyen ya nufi gidan su Indo da murmushi. Bayan sun haɗu da Indo, Indo ta haɗe rai ta nuna ba ma ta gane shi ba. Da ya yi ƙoƙarin shawo kanta wajen matsawa kusa da ita, take Indo ta rufe shi da duka har sai da haƙoransa biyu suka cire. Bayan ɗan shugaban ƙauyen ya dawo gida, fuskarsa ta yi muni saboda dukan da ya sha, ga kuma babu haƙora biyu. Hakan ya jawo ko magana baya iya yi. Ran shugaban ƙauyen ya ɓaci sosai, amma ba zai iya tunkarar Indo ba, saboda ya san wace ce Indo. Daga ranan ne dukkan mazan ƙauyen suka ƙara cire rai akan Indo, saboda sun san duk matsayinka Indo ba za ta so ka ba. Labarin Indo ya karaɗe kafatanin ƙauyen nan. Kowa mamaki yake, to me yasa Indo take irin wannan abun? Bayan ta kasance ƙaƙƙarfa, me yasa ta tsani maza? Mutanen ƙauyen suka ce ya kamata a yi mata magana, a ji ta bakinta. Daga nan aka kirawo Indo ta zo wajen da ake taruwa kowa da kowa. Duk ƙauyen manya da yara suka fito saboda su ji ya za ta kasance. Indo da ta shigo cikin filin ba tare da jin tsoro ba, ta juya tana kallon kowa da ke tsaye domin ta. An zazzauna ana jiran Indo ta yi magana. Indo kuwa ta ci gaba da kalle-kallenta, kanta a sama ba tare da jin wani ɗarɗar ba. Ɗaya daga cikin manyan ƙauyen ya tambayi Indo, "Indo, me yasa kike faɗa da maza?" Wani ya ƙara mata wata tambayar, "Me yasa kike dukan maza idan suka zo yin soyayya da ke?" Indo ta kalle su ta ce, "Ba zan taɓa barin namiji ya jujjuya ni yadda yake so ba, kuma ba zan daina dukan duk wani namiji da ya yi ƙoƙarin nuna mini soyayya ba." Abin da Indo ta faɗa ya girgiza mutanen ƙauyen nan. Kowa ya shiga kokonto. Me yasa Indo take faɗin irin waɗannan maganganun? Ɗaya daga cikinsu ya ƙara tambayar ta, "Indo, me yasa kika yanke irin wannan hukuncin?" Indo ta yi shiru ba tare da ta ce komai ba. Manyan ƙauyen suka ce ba su da wani zaɓi da ya wuce su bar Indo ta tafi. Duk mutanen ƙauyen nan suka juya cike da mamaki suka koma gidajensu. Wata rana Indo da tsakar rana ta tafi ɗebo ruwa. Ta biyo wata hanya mara kyau. Bayan ta ɗebo ruwan, tana kan hanyar dawowanta, Indo ta ci karo da dutse, ya yi sanadiyyar waɗuwanta, ruwan ya zube, abin ɗiban ruwan ya fashe. Sanadiyyan hakan, Indo ta ji ciwo a ƙafa. Saboda zafin ciwon, Indo ta kasa tashi. Wani manomi da yake kusa da wajen ya hango Indo, ya taho domin taimaka mata. Ya tsugunna yana ƙoƙarin ɗaure mata ciwon domin ta daina zub da jini. Amma Indo bata fuskanci hakan ba, ta yi tunanin ya zo ne ya gwada sa'arsa a maimakon gyaran ciwo. Take Indo ta mai kyakkyawan naushi a fuska wanda ya ja sai da ya waɗi ƙasa. Indo ta ce masa, "Kar ka kuskura ka taɓa ni." Indo ta faɗa a cikin ɓacin rai. Shi kuwa manomin nan yana riƙe da fuskarsa yana ƙoƙarin yi mata bayani. Ya ce mata, "Indo, ƙoƙarin taimakon ki nake." Amma Indo bata saurare shi ba. Manomin nan bai iya yin komai ba saboda an sa doka a garin, babu namijin da zai iya dukan mace ko menene ta yi masa.
Haka manomin nan ya miƙe, jikinsa a sanyaye, fuskarsa ta yi jina-jina, ya nufi hanya ya tafi, ya bar Indo a wajen. Labarin dukan da Indo ta yi wa wannan manomin ya karaɗe kafatanin ƙauyen. Indo ta daki wani manomi da yake ƙoƙarin taimakonta. Haka 'yan ƙauyen suka taru ana ta cece kuce, amma ba wanda yake da zarrar tunkarar Indo ya ji dalilin da ya sa ta yi hakan. Ana nan ana nan, wata rana kyan Indo ya ja hankalin ɗan sarkin garin. Kowa a ƙauyen magana yake, Indo ta take sa'a na samun soyayyar ɗan sarkin garin. Ɗan sarkin ya ci alwashin sace zuciyar Indo. Ɗan sarkin nan da ya tashi zuwa wajen Indo ya taho mata da kyaututtuka na kayan sawa, sarƙoƙi da kuma kayan marmari. Indo tun da suke ba ta taɓa ƙoƙarin dakatar da shi ba, sannan ba ta taɓa yadda sun haɗa jiki ba. Ta kasance tana bin sa, duk motsinsa tana kallonsa. Mutanen ƙauyen sun cika da mamaki, suna mamakin yadda ɗan sarki ya canja Indo. Wata rana ɗan sarkin nan ya gayyaci Indo don su fita yawon shaƙatawa. Suka zo gefen wani ruwa inda harabar wajen take da kyau. Yayin da suke tafiya suke zazzagayawa, ɗan sarkin ya ce wa kansa, kamar Indo ta fara jin tana sona, tunda har kawo yau bata taɓa ƙoƙarin cewa za ta ture ni ba ko ta dake ni. Cikin ƙarfin hali, ɗan sarkin nan ya yi ƙoƙarin riƙe hannun Indo, saboda tunaninsa yana faɗa masa Indo ta fara soyayya da shi. Amma ita Indo a nan ne inda ta ji wani irin abu. Zuciyarta tana faɗa mata wani ƙoƙari yake ya juya ta yadda yake so, kamar yadda mazajen da ta daka a baya suka yi ƙoƙarin yin haka. A nan ran Indo ya ɓaci, idanunta suka cika da fushi. Kafin ɗan sarkin ya ƙara yin wata magana, Indo ta haushi da duka, ta faffasa masa fuska da jikinsa. Ɗan sarkin ya yi ƙoƙarin kare kansa, amma Indo ƙaƙƙarfa ce, a nan ya gagari yin hakan. Bata daina dukansa ba har sai da ta kwantar da shi a ƙasa, sai zubar da jini yake. A nan dakarun ɗan sarkin suka taho da gudu domin cetonsa, suka ɗauke shi saboda ba zai iya takawa da ƙafafunsa ba, saboda mummunan raunin da Indo ta yi masa. Sun ɗauke shi da sauri inda suka kai shi cikin masarauta. A yayin da labari ya bazu cikin ƙauyen, 'yan ƙauyen nan sun cika da mamaki, yanzu Indo ce za ta daki ɗan sarki? Maganar ta girgiza mutanen ƙauye sosai. Duk da sun san halin Indo, amma ba su taɓa tunanin Indo za ta iya dukan ɗan sarki ba. Dukkanin mutanen ƙauye sun yi mamakin jin wannan abun. Sannan sun kasance cikin jimamin menene abin da zai faru gaba. A lokacin da sarki ya dawo cikin masarautar, sarkin ya yi mamakin ganin ɗansa cikin jini. Hakan ya fusata sarki, yake tambaya cikin fushi, waye wannan mai zarrar da zai iya dukan ɗana? Haka ya faɗa cikin fushi. Bayan sarkin sun tsorata saboda gaba ɗayansu sun san Indo ce, ba wanda yake da zarrar dukan ɗan sarki a garin face Indo. Cikin gaggawa da ɓacin rai sarki ya bada umarnin a kawo Indo cikin masarauta. Zancen Indo ya bazu cikin ƙauyen nan. Kowa gudu yake ya shiga masarauta domin ganin meye abin da zai faru. Suna son ganin ta yaya Indo za ta amsa wa sarki tambayoyinsa. Harabar masarautan ta cika da ilahirin 'yan ƙauyen nan. Kowa na jiran ya ga Indo ta ƙaraso.